Cutar lasa na ɗaya daga cikin cututtukan da kan yaɗu a tsakanin al'umma. Ita dai wannan cuta tana samuwa ne a jikin dabbobi, musamman ma ɓera. A Najeriya an fara samun barkewar cutar zazzaɓin lasa a shekarar 1969, wadda ta yi sanadin rasa ran majinyata biyu a wani ƙauye da ke jihar Borno. Zazzaɓi mai zafi, amai da gudawa, fitar jini daga hanci da baki da kuma ciwon jiki mai tsanani na daga cikin alamomin cutar ta lasa. Najeriya dai ta fuskanci ƙalubalen cutar ta lasa a jihohi akalla guda takwas da suka haɗar da Ondo, jihar Edo, Ebonyi, jihar Taraba, Ogun, jihar Plateau, Bauchi da kuma nan jihar Kano da ke da akalla kashi 20 cikin 100. A jiya ne dai rahotanni suka kammala bulla na barkewar cutar ta lasa a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke nan Kano, wanda ya yi sanadiyar rasa ran likita guda da kuma ma'aikaciyar jinya. Yayin da yake jawabi ga manema labarai, kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa ya ce a jiya ne ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta samu rahoton ɓallar cutar, wanda hakan ne ya sanya ɗaukar gwaje-gwaje domin tabbatar da zargin, inda aka miƙa gwajin ɗakin gwaji na Gaduwa da ke babban birnin tarayya Abuja, inda nan take suka tabbatar da zazzaɓin na lasa.
Ina so in sanar da al'ummar jihar Kano cewa ranar 20 ga wannan wata, wato kwana 2 da suka wuce, wannan ma'aikata ta samu rahoto daga ma'aikacinmu da yake ƙaramar hukumar Tarauni na yaɗuwar wannan cuta da mutane uku suka kamu da wannan cuta ta lasa, wanda aka ɗauki jini aka tura Abuja domin a tabbatar da akwai cuta ɗin ko babu, wanda kuma an tabbatar biyu daga cikin waɗanda aka tura ɗin suna da wannan cuta, wanda ɗaya daga cikinsu likita ya rasu, sannan kuma ɗayan yanzu haka yana kwance a asibiti ana kulawa da shi a asibitinmu na 'Yar Gaya. So wannan cuta ta fara yaɗuwa ne kamar yadda muka samu labari daga wata mata da mai ciki da aka kwantar a asibitin Malam Aminu Kano. An kwantar da ita ranar 31 ga watan 12 asibitin Malam Aminu Kano, kuma an yi mata aiki domin a haifi ɗan da ke cikinta, wanda daga baya ta rasu. Su kuma waɗannan ma'aikata namu, musamman likitoci wanda muka yi bayani a sama cewa sun kamu, sun harbu da wannan cuta, su suka yi a kula da ita wannan mata, wanda a ƙarshe su ma suka samu wannan cuta. A yanzu haka muna bibiyar waɗanda suka samu cuɗanya da su waɗannan marasa lafiya sama da mutum 292. Muna bibiyar su mu tabbatar cewa ba su kamu da wannan cuta ba, kamar yadda aka tanada tsarin bibiyar wannan cuta wanda a ƙasa ai gaba ɗaya ake amfani da shi wannan tsarin. So muna nan muna bibiyar su kowace rana daga shekaran jiya zuwa yau, mu tabbatar da cewa wanda ake gani suna da alama mun ɗauke su mun aje su, wanda kuma ya kamata a kwantar da su an kwantar da su daga nan zuwa sati 3.
Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa ya kuma bayyana matakan da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka domin ba da kariya ga al'ummar jihar ta Kano.
Wannan gwamnati mai albarka ta samar da magunguna da kayayyakin aiki domin a kula da masu waɗannan larura a cikin asibitocinmu, musamman wannan cibiya da aka ware domin wannan rashin lafiya a 'Yar Gaya. Sannan kuma an ci gaba kamar yadda aka yi bayani da bibiyar mutanen da suka yi cuɗanya da su waɗannan marasa lafiya da aka faɗa, domin a tabbatar da cewa an kula da su. Idan akwai ɓirɓishin alamun wannan rashin lafiya, za a yi cikin gaggawa, za a iya ƙoƙarin a fara ba su magani, wanda kuma ya kamata a kwantar ko a killace shi a killace. To bayan wannan, wannan gwamnati ƙarƙashin mai girma gwamna ta fito da tsare-tsare wanda za a yi domin a tabbatar da cewa an faɗakar da al'umma akan wannan cuta, domin mutane su fahimci ya yanayin cutar yake kuma ya ake yaɗa ta ko me ya kamata a yi domin a tabbatar cewa an daƙile wannan cuta a faɗin jihar Kano. Ɗaya daga ciki shine wannan abin da muke yi, wanda muke faɗakar da ku 'yan jarida yadda za ku wayarwa da mutane kai domin mutane su fahimci cutar.
Sannan kuma da su kansu ma'aikatan lafiya, a wayar musu da kai, a faɗakar musu da kai, a tabbatar cewa sun fahimci, sun ƙara fahimtar yadda yanayin cutar yake da kuma yadda za su kare kansu.
A ƙarshe ya buƙaci haɗin kan al'umma da kuma masu ruwa da tsaki ta hanyar gudun yaɗa jita-jita tare da wanke hannaye kafin da kuma bayan cin abinci da kuma tabbatar da tsaftace muhalli tare da kaucewa mu'amalantar bera da kuma tabbatar da cewar an dafa nama sosai kafin a ci, tare da sanar da asibiti mafi kusa akan duk wani zargi ko kuma a kira lambobin waya na karta kwana kamar haka: 08039704426 ko 08034988560 ko kuma 08050595019 ko a kira 08176673447. Ƙarshen rahoton kenan.